Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara, daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Rashin aikin yi musamman tsakanin matasa a tarayyar Najeriya na daga cikin manyan matsalolin da ke jefa da yawa daga cikinsu harkar shaye-shaye da ta'addanci da sauransu. Sakamakon halin kuncin rayuwa da rashin aikin yi da jama'a musamman mata da matasa a Najeriya ke fuskanta, tuni ƙungiyoyin sa kai suka dukufa wajen tallafawa jama'a ta hanyar koya masu sana'o'in hannu domin samun dogaro da kai, musamman marayu da marasa galihu. Ko a jihar Filato da ke Najeriya, wata ƙungiya mai suna Alheri Danko ne ta gudanar da shirin koyar da sana'o'in hannu daban-daban da wasu matasa mata da marasa galihu fiye da 200 domin rage musu raɗaɗin rayuwa da samun damar dogaro da kansu. Da yawa daga cikin iyayen yaran da aka koyar sana'ar sun samu walwala tare da yin alkawarin za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin 'ya'yansu sun riƙe sana'o'in da aka koya musu da muhimmanci. Game da wannan batu, shirin Rayuwata ya gayyaci Farida Shehu Sa'ad da ake wa lakabi da Uwan Marayu, wadda ita ce ta kafa gidauniyar Alkhairi Danko ne, sai kuma wata matashiya mai suna Zara'u da aka yaye a gidauniyar. Amma kafin nan, ga rahoton da wakilinmu daga Jos Muhammad Tasi'u Zakari ya aiko mana.
Rayuwata.
Wata ƙungiya mai suna Alheri Danko ne ta gudanar da wani shirin koyar da sana'o'in hannu daban-daban ga marasa galihu su fiye da 200 a jihar Filato. To ko yaya iyaye suka ji game da wannan karamci?
Sunana Awala Abubakar Mustapha. Yanayin yadda tattalin arziki yake da kuma zamantakewa na rayuwa, kamar yanzu yadda ita mace ce, muna sa ran ko da aure ta yi za ta taimaki kanta da kuma shi mai gidan ta wasu ɓangarori. Kuma mu ma yanzu tana makaranta, wasu abubuwan ma da ta koya takan gabatar da shi.
To sai dai kuma Malam Muhammadu shi ma wani magidanci ne, ya ce bai da labarin wannan shiri.
Na ji daɗin jin wannan labarin, kuma in Allah sa muna da rabo ɗin, yaran su uku ne, ko ɗaya aka samu ko biyun ko ma ukun dai duka, ni zan farin cikin haka sosai.
Na kuma ji ta bakin wasu matasa da aka yaye su.
Sunana Halima.
Wace sana'a kika koya?
Na koyi bead making, kuma na koyi mai, na koyi car wash. An si bead, an si igiyan da ake haɗawa, sarƙa ne, mai kuma an si candle wax, ruwan mai. In na samu jari zan dinga yi ina kaiwa shaguna.
Yahaya Musa.
Kafin ka zo wannan wajen gidauniya, da me kake yi?
Gaskiya shaye-shaye muke. Muna shan wiwi da ƙwayoyi. Tunda Hajiya Farida ta zo ta mana nasiha, yanzu kan mun daina. Ga kai gaskiya ba abin yi ba ne ke gane ashe daɗin ma da na sha damuwa nake sha ma kaina.
Hakanan wani shugaban matasa ya yaba wannan shiri.
Sunana Mustapha Abdullahi Haruna. Wannan gidauniya ta Hajiya Farida Alheri Danko ne, mun haɗu da ita ne sakamakon gwagwarmaya na taimakawa matasa su bar shaye-shaye su kama sana'ar yi. In na je na samu matashin da muka mai nasiha ya karɓi nasiha, sai in kawo mata, sai ta neman mishi sana'a.
Fatan da jama'a ke yi shine a samu ƙarin irin waɗannan ƙungiyoyin sa kai a cikin al'umma, tunda gwamnati ita kaɗai ba za ta iya samar da aiki ga 'yan ƙasa masu buƙata ba.
RFI.
Madalla, an gaida Muhammad Tasi'u Zakari da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawarsa da matashiya Zara'u, guda daga cikin waɗanda aka koya sana'ar.
Na koyi ɗinki ne, kuma alhamdulillah na ji daɗin wannan ɗinki da na koya.
Kafin ki koyi wannan sana'a da aka yaye ku a yau, yaya rayuwarki ta kasance?
To da rayuwa ta dai gaskiya kafin wannan abin sai dai in ce alhamdulillah, amma yanzu gaskiya na ji daɗi sosai da wannan abin, saboda da ba zan iya yi wa kaina wani abu ba ko da ni ₦5 ne, amma yanzu da wannan sana'a da na koya zan iya yi wa kaina abu, in yi wa ƙannena, in yi wa ma wasu. To alhamdulillah, sai dai kawai mu ce mun gode wa Allah, mun gode ma wannan foundation.
'Yan mata da dama suna zaune a gida ne ba tare da gudanar da sana'o'in hannu ba. Shin wace shawara za ki ba su?
Gaskiya muhimmanci sana'a na da muhimmanci sosai a gurin 'ya mace, saboda ba komai ba za ta yi wa kanta wani abu ba tare da ta nema a gurin wani ba. Ba za ka je ka roƙi kowa, kana da saurayi a ce ka roƙe shi ko waye ba. A'a, amma in kana sana'a ka za ka yi wa kanka duk abin da kake so.
Menene fatanki nan gaba game da wannan sana'a da kika koya?
Insha Allah fata na in ga na yi wa wasu wani abu ne ma har a ce na buɗe nawa ina koya wa wasu nan gaba. Insha Allah fata na kenan. Kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi da wannan foundation, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ina su Zuckerberg,
Me Facebook,
ina su Jeff Bezos,
me Amazon,
ina su Dangote,
me Dangote,
Carlos Slim kaima,
Forbes Magazine,
Bill Gates nana.
Mai Microsoft.
Da kasuwanci wasu suka yi fice a wasu sana'o'in mana duniya. Matasa goben Najeriya, mu daina raina sana'a kun ko. Kogi in ya hana ketara ba zai hani da a koma baya ba.
Matasa goben Najeriya, mu daina raina sana'a kun ji ko. Kogi in ya hana ketara ba zai hani da a koma.
Waƙar zamantakewar matasan Najeriya kenan, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin Rayuwata da Farida Shehu Sa'ad da ake wa laƙabi da Uwar Marayu, wadda ita ce ta kafa gidauniyar Alkhairi Danko ne da ke jihar Filato.
Akwai waɗanda aka koya ma computer science. Waɗanda aka koya wa computer science sun kai kamar mutum 35. Waɗanda aka koya wa beadwork, sa yin sarƙa da sa agogo, abun hannu, yin bead na wuya na kaya yanzu da ya zo da zamani, su ma suna nan sun kai mutum 40. To sannan kuma an koya Vaseline da car wash, shi ma mutane sun kai kamar mutum 30. To akwai waɗanda kuma aka koya musu screening da sa tiles. Akwai kuma waɗanda aka koya ma haɗa solar.
Rukunin yaran fa, domin na ji an ce akwai wanda aka yi musu fyaɗe, akwai wanda suke ɗan shaye-shaye.
Masu shaye-shayen suna nan, wasu da yawansu a taimakon Allah dai sun daina shaye, sun koma gidajensu. Sun bar zaman Kongo, sun bar zaman gurare daban-daban da suke zama mata da maza, sun koma gida. Muna jin ina alfahari da wannan har gobe saboda a gidajen iyayensu su an koya musu kuma sana'a. Akwai wanda muka kai su ma wajen aiki mechanic, paint work dai suna nan daban-daban. Nakasassu suna nan su ma a ciki, waɗanda aka koya ma su ma daman saboda dogaro da kai. Wasu za su kira ka su ce keken su ma ta lalace, inda za su je ma ba su da kuɗin da za su gyara keken, ba su da wani abin yi, kuma ga rayuwar nan ta yi tsada yanzu, mudun shinkafa wajen 3,000. To dalilin da muka kirkiro wannan sana'a kenan, muka ce to su dogara da kansu in suna yin wani abu.
Wane irin ƙalubale kike fuskanta a wannan tafiya?
Gaskiya ana fuskantar ƙalubale daban-daban, kamar financial ƙalubale. Wani lokaci abu zai taso babu kuɗi a cikin account ɗin. Wa'anda kuma muke da su masu taimakawa, wata ran mun tura masa kafin su responding ba zai yi mu dame su da waya muna gaya musu kowace damuwa ba. Shine dalilin da ake dan samun wani ƙalubale, amma wani lokaci sai kaga muna sakawa, sai kaga kuma Allah ya taimaka an yi.
Wane kira kike da shi ga hukuma da ƙungiyoyi domin su tallafa muku?
Eh, muna kira ga al'umma ga baki ɗaya ga wanda wannan sako suka zo kansu. A baka ka bayar ma sai wanda Allah ya yarda da shi. Ina kira ga al'umma da su taimaka. Ana yi ne saboda proof Allah ka yarda da mu, wanda ya bayar ya yarda da mu.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 888 899 0.
Tambaya gare ku masu saurare, wanne shawarwari kuke da shi ga matasan da aka koyar sana'a? Shigar matasa koyar da sana'ar wata nasara za a samu? Sai mun ji daga gare ku. Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala, a madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga jihar Filato Muhammad Tasi'u Zakari. Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.